Salamu alaikum. To yau na so zan yi magana akan Pi, wadda nake so ya zamto Allah ya sa wannan shine sanadiyan da zai sa masu kushe Pi su daina kushe shi kuma su fito a yi wannan tafiyan da su, domin Pi project ne mai kyau, kuma Pi ya zo ya wato ainihin sauya duniya ne daga wata hali da take ciki ya fito da ita. Sannan kuma Pi ya zo ya yi wani impact wadda kowa sai ya yi mamakin kasancewa haka. Wannan wani posting ne da shugaban ƙasan Amerika ya yi, wadda gashi nan a nan wurin yana maganan cewa Pi kowane ƙwaya ɗayansa zai iya kaiwa $10,000, at least zai iya kaiwa $10,000, wadda ya yi wannan posting ɗin nashi, wadda kusan ina ga zan ce tun watan 6 ne ya yi wannan posting ɗin nashi a wato ainihin handle nashi. Sannan sai kuma mai kuɗin duniya Elon Musk, wadda shi ma ya zo ya yi exactly kaman posting ɗin da shi shugaban ƙasar Amerika ya yi, wadda shi ma a cikin posting nashi bayaninsa yana yabon Pi, sannan kuma yana maganan cewa shi ma Pi fa zai iya kaiwa $10,000 kowane ƙwaya ɗayansa. Shi ma kuma ya yi posting ne watan, shi kuma ya yi shi a watan wato ainihin bakwai, watan 7, tsakanin su dai kaman wata guda kenan da posting na shugaban ƙasar Amerika. So abin da nake so mutane su fahimta shine in har ya zamto Pi ba project ne mai na gaskiya ba ko kuma ƙarya ne, ba yadda za a yi manyan mutane wannan kamar yanzu wannan Elon Musk nan mai kuɗin duniya, ba yadda za a yi ya fito ya yi magana a kai. Sannan ba yadda za a yi shugaban ƙasar Amerika ya fito ya tsoma bakinsa akan wani abun da ya san ba gaskiya ba ne ko kuma shirme ne. Daga nan wuri ya kamata mutane su fahimci Pi fa project ne, babban project, kuma project ne mai kyau. So sai kuma sai wani posting da wani Christopher ya yi, wanda shi ma wannan ana sa shi daga cikin wani babban wato ɗan kasuwa ne, wanda a posting nashi yake magana cewa shi kansa Pi yanzu haka ya samu legal license a ƙasan America. Gashi nan wurin yake magana. Sannan kuma wato ainihin a Western world, wato ainihin shi Pi ya zama an yi legalizing nashi a wato Western world. Gashi nan an yi legalizing nashi a Western world nasu, a Western world an yi legalizing nashi. Sannan maganansa bai tsaya a nan wurin ba, wanda yake maganan cewa yanzu hakan nan su European Union sun shirya da su da Federal Reserve na Central Bank sun riga da sun shirya wurin ganin cewa Pi ya fito a mazannin, an karɓe shi a mazannin US dollar ko kuma euro. So ku gani cewa wannan mutanen asali suna yi wa abun nan shiri ne na musamman a ƙarƙashin ƙasa, wadda ba kowa ne zai fahimci irin shirin da ake yi ba, sai wadda ya tsaya yake dogon bincike kuma ya fahimci abun da fiska na fahimta. So gaskiya ma daga nan nake so nake shawartar al'ummarmu, musamman mutanenmu nan gida Najeriya, da mu fito mu yi mining wannan abun, kar mu tsaya a zuwa yi abun nan banda mu, ya zamto daga baya mu zo muna cewa an yi wannan abun banda mu ya wuce. Sannan kuma sai wani posting da na something International Monetary Fund suka yi, wadda shi ma wannan abun very interested, wato ainihin a cikin posting nasu a bayanin su wadda su ma suka yi shi kwanan nan, abun ya dan wannan ko watan 7 ne zan ga na ga suka yi posting nashi shi ma, wadda a cikin bayanin nasu suka kawo wata magana mai daɗi, wadda Central Bank, ku duba dai Central Bank fa, bankin duniya fa, bankin duniya fa, ku ga abin da suke faɗa, suke cewa the World Bank will consider the use of a blockchain powered by Pi Network digital currency. So ku ga abin da suke faɗa cewa shi ita kanta wato ainihin bankin duniya za ta yi wato ainihin la'akari da amfani da shi Pi Network fa, za ta yi amfani da la'akari da amfani da Pi Network a mazannin kuɗi fa, a mazannin kuɗi. To kai waye, ko in ce ku waye, ko kuma mu waye da zamu zo mu ce Pi ba ƙarya ba, Pi ƙarya ne, ba gaskiya ba? Bankin duniya da kanta. To wai in har Pi ya zamto ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ta yaya za a yi bankin duniya ta zo ta saka kanta a cikin wannan abu? Sannan a bayanin su sai suke cewa ba su gama ba, sai suke cewa which will be the first to be used for trading units between international food security. So ku gani fa, wadda zai zama shine na farko, shine wato ainihin digital currency na farko wadda za a yi amfani da shi wurin yin kasuwanci na international food security. So daga wannan abubuwa guda wato ainihin huɗu da na kawo, wannan su suke nuna cewa Pi project ne mai kyau kuma Pi project ne mai ma'ana, wadda bai kamata a ce mutum ya bari har abun nan ya zo ya wuce ba a yi shi da shi ba, ko kuma an samu akasin haka. So gaskiya ina shawartar mutane a fito a yi mining din wannan Pi din, ko ma yaya ne mutum ya fito ya yi mining nashi, ko ba yawa ya ajiye, domin mai abu ne wanda zai zo ya amfane ka. To ina